Laifi aka maka, sai aka ce maka "I'm sorry", wato ka yi haƙuri. To me ya kamata kai ka faɗa? Ga abin da ya kamata ka faɗa yayin da aka ce maka "I'm sorry", wato ka yi haƙuri. Response a nan yana nufin irin maganar da ko kuma amsan da zaka bayar yayin da aka ce maka "I am sorry". So suna nan da yawa, amma mun kawo wannan ne da fasarar su saboda ganewa, don komai zo muku da sauƙi. Zaka iya cewa "No worries". Yayin da aka ce maka "I'm sorry, I'm sorry baban wane", ka ce "No worries", wato yana nufin babu damuwa. No worries yana nufin ba matsala ko kuma ba damuwa. Zaka iya cewa "It's okay, it's okay" ko kuma "It is okay", irin yana nufin yayi kyau, yayi kyau. Shi ma duk yana nufin kamar babu damuwa, ba matsala. Zaka iya cewa "Don't worry about it", kada ka damu da shi, ko kuma kada ka damu da wannan, kada ki damu da wannan, shine "Don't worry about it". So zaka iya using wa'innan a matsayin abin da zaka amsa tambayan, amsa magana da aka ce maka, haƙurin da aka baka na "I'm sorry". No worries, no worries, no worries, ko kuma "It's okay, it is okay, it's okay", ko kuma "Don't worry about it, don't worry about it". Yawwa, saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris.